أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda muka saba a ci gaba da karatunmu na tafsir, a yau Asabar, yau Musafti, 17 ga watan Ramalana, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga birnin Makka zuwa birnin Madina tana da shekara 1444, wanda ya zamo daidai da 8 ga watan Afrilu, miladiyar Annabi Isa ibn Maryama alaihi salam tana da shekara 2023 idan lissafin ya tabbata. Amma haihuwan Annabi Isa ibn Maryam a Bethlehem, wannan tarihi ya tabbatar. An haife shi a Bethlehem. Duk waɗannan abubuwan da aka ambata cikin Suratu Maryam ya faru ne a Bethlehem. Sai dai shekaran Gregorian calendar mu a wajenmu akwai cushe a ciki, shi yasa ba mu ba da tabbace. Hijiriya kalanda, kalandan musulunci, wannan shine yake da tabbace. Amma da ba a ɗora albashi da fenshin da garatuti a jikinsa ba, shi yasa ake samun saɓani. Amma kaga wanda aka ɗora albashi da fenshin da garatuti a ciki, ai babu saɓani. Kowa ka taɓa shi, da wanda yake aiki da tsohon ma'aikaci, kai da wanda yake da alaƙa da masu aikin, kana ce kaza, za su ce maka yau kaza ne ga watan kaza. Kana kuskure za su yi maka gyara. Amma kalandar musulunci ba da gata, ba a damu da shi ba. Shi yasa kullum aka zo ɗaukan azumi da sauƙewa da lahiya sai ga ana rigima. Alhamdulillahi, yanzu rigingimun masu ɗan yi sauƙi. Sai dai rigiman da ake samu wani lokaci tsakanin malaman musulunci waɗanda ba su da ilimin technology da malaman musulunci masu ilimin technology, da 'yan boko zalla masu ilimin technology suna da kishin addini, da 'yan boko zalla masu ilimin technology ba su damu da addini ba. To shi yasa wani lokaci sai ga ana samun karakaina a tsakani. Ilimi ilimi ne, wani lokaci babu ganganci a ciki. In mutum bai sani ba, bai sani ba. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Kowane irin ilimi ne a duniya. Sai dai mu kullum abin da muke magana, nassosin hadisai Akwai abin da suka ambata da aka ce sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawma. Misali, ku yi azumi idan kun ga wata, ku sha ruwa idan kun gan shi. Fa in gumma alaikum, idan aka yi muku gumumi, shine yana iya yiwuwa akwai hadiri, an gagara ganin watan, to wajen ɗaukan azumi ba za a ɗauka ba, sai a cika lissafin watan Sha'abana kwanaki 30. To kaga wannan hadisi kai tsaye abin da ya ce sumu li ru'yatihi, idan kun ganshi to ku yi azumi. Sai dai ganin nan ba duka aka ce a gani ba, don aka ce duka ne a gani, mai ciwon dundumi ba zai azumi ba, makaho ma ba zai yi azumi ba, ba wanda zai yi azumi sai ran da ya ga wata kiri-kiri, shine a ru'ya. Sai aka ce a koma ayan Qur'ani, faman shahida minkum shahra falyasumhu, duk wanda ya halarci watan daga cikin ku ya azumce shi. Shi Alqur'ani bai ambaci ru'ya ba, shi abin da ya ambata shine shahida. Shahida kuma halarta. Saboda haka kana gani ko baka gani, matukan kana da rai, wata ya zo ya same ka, ka sani ko baka sani ba, inda an ce watan Ramalana ne, to magana ta kare. Kana da lafiya, kana da hankali, mace tana cikin tsarki, ba halin tafiya kake ba, to fa dole ne ka ɗauki azumi. Wajen ru'uya sai malaman fikihu suka ce bincikensu ya gwada musu ru'uya ma banda masabar Malikiya, mutum ɗaya idan ya ga wata ya ba da labari, matukan an yadda da shi za a iya ɗaukawa, saboda annabi mutum ɗaya ya faɗa masa ya ga wata kuma annabi ya yadda. Domin duk cikin hadisai ba inda aka gwada annabi ya ga wata da kansa na ɗaukan azumi ko na ajiyewa, babu. Duk akan zuwa faɗa masa ne, ka ce wata ya kama, shi kuma sai ya tabbatar ya ba da sanarwa. Saboda haka wannan shi yake gwada in an samu mutane guda biyu adilai suka ce sun ga wata, to magana ta kare. Akwai amfani da na'ura? Kaga babu, saboda a lokacin babu na'ura. To yanzu kuma sai na'ura ya shigo, mutane za su duba da ido ba za su gani ba. Ya danganta, wani yunwa ta hana shi gani. Don mutum yana fama da yunwa ba zai ga watan yadda ya kamata ba. Wani idon sanne ya yi rauni saboda me? Saboda wahala ko talauci. Qad tunkiru al-ainu daw ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. In mutum ya yi rashin lafiya komai ma zai iya faruwa. So wani shi kuma saboda tsaban ya ƙoshi, abinda ma bai tabbata ba sai idonsa ya gwada masa gashi. Ana samun haka. To sai aka samu na'ura, masu na'ura in kuka duba kuka ce ba ku gani ba ko kuna kokonto, su kuma sai su zo su ɗauki na'ura, suna sa na'ura sai su ce ga watan, kai kuma kai ta dubawa ba za ka gani ba. Mai yiwa a na'urar ma an ce ga yadda za ka yi ka duba ba za ka gani ba, amma su za su yi amfani da na'ura su gani. To sumu li ru'yatihi har da ganin na'ura, ko kuma sumu li ru'yatihi na adalaini ne, adalai guda biyu. To kun ga inda aka samu matsala fiqhiyya kenan. Allah ta'ala ya taimake mu. Saboda haka Gregorian calendar yau 8 ga watan Afrilu, watan huɗu kenan, miladiyar Annabi Isa ibn Maryam a Bethlehem, idan lissafin su ya tabbata shekara ta 2023. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi daga aya ta 2 a cikin wannan sura da ake kiranta Suratul Mujadala, bi ma'ana suran mai jayayya ko suran jayayya ko suran wanda ta yi muhawara tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma mun riga mun yi bayani a darasinmu na jiya. A yau za mu tashi daga inda Allah ta'ala yake cewa alladhina yuzahiruna minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم، إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Allah ta'ala ya ce allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, lalle waɗanda suke yin zihari da matayensu. Duk mutumin da zai furta ya ce an ce alayya ka zahari ummi, ya ce wa matarsa bayanki kaman bayan mahaifiyata ce, ko ke ɗin nan kaman bayan mahaifiyata ce, zihari kenan, kamar yadda muka yi bayani a jiya, wato abin da mutanen jahiliya suke yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma hunna ummahatihim. Allah ta'ala ya riga ya soke wannan, ya ce ɗauka wanda ake yi sun koma kaman uwayensu, ya ce to ma hunna ummahatihim, su ɗin nan ba uwayensu ba ne. Wannan ma ɗin nan ana kiranta ma annafiya alhijaziyya. Ita a ƙasan Hijazi take aiki, ma annafiya alhijaziyya. Akwai la annafiya, akwai la annahiya. To sai aka samu ma annafiya, kamar yadda yake wani lokaci akan samu ma ɗin ma kamar hanawa take yi, amma ma annafiya alhijaziyya ita ce a nan. Shi yasa aka ce ma hunna ummahatihim, amma wata ƙira'a ma hunna ummahatuhum, saboda ma annafiya alhijaziyya ba ta yi aiki ba. Amma in ka ɗauki ma annafiya alhijaziyya a ka'idar nahawu, to ma hunna ummahatihim, hunna ya zama ismu ma annafiya alhijaziyya, sannan ummahati maimakon ummahatu, ummahati shine kabar na ma annafiya alhijaziyya, sannan kuma huwa mudafun, hum mudafun ilaihi damir muttasil. Ina fata an gane, duk na ji an yi shiru. Amma idan ma annafiya alhijaziyya ba ta yi aiki ba, to ma hunna ummahatuhum, kaga hunna a wajen me? A wajen rufu'a, ummahatuhum nan ma da rufu'a, saboda ummahatuhum jam'i ne na me? Na ummu, umma, umma guda ɗaya. In aka ce ummahat, ana nufin ummomi masu yawa, wato uwa kenan. Saboda haka in an ce al'ummu ita ce uwa, al'ummahat su ne uwaye. To a ka'ida na jam'i na mata wanda ake kiransa mu'annaf wanda yake salim shine ummahatu da rufu'a, ummahati da nasba, ummahati da kasra, haka yake zuwa. Wannan ita ce ka'ida na hawiyya. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ma hunna ummahatihim. Wannan shine abin da aka fi yawan karantawa, amma kana iya karanta ma hunna ummahatuhum. Ma alhijaziyya ba ta yi aiki ba kenan, don kusa akwai kira'o'i daban-daban. Saboda haka allazina yuzahiruna minkum, lalle waɗanda suke zihari daga cikin ku ya ko mazaje, min nisa'ihim, daga matayensu, ma hunna ummahatihim, su ɗin nan ba uwayensu ba ne, saboda abin da suka faɗi ba haka ba ne. In ummahatuhum illa alla'i waladnahum, jumla ce itiradiyya, an kawo jumla ce da ta bijiro kafin a ƙarasa mana maganan na ainihin soke maganan zihari, kamar yadda mutanen jahiliya suke nufi. Tunda duk wanda ya ce wa matarsa an ce alayya ka zahari ummi, aure ya haramta tsakaninsu har abada, kuma ta koma kamar mahaifiyarsa. Saboda haka duk lokacin da ya je gaishe ta, tamkar ya je gaida mahaifiyarsa ce. Wannan ita ce al'ada ko hukunci na jahiliya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ce ba haka ba. In ummahatuhum, waɗannan mazajen da suke zihari, ku sani uwayensu ba su kasance ba illa la'i waladnahu, sai waɗanda suka tsuguna suka haife su. Shi yasa nan aka ce adopting, shi ma musulunci bai yarda da wannan ba. Amma wani lokaci ana yin adopting domin saboda a sassauta wani bakin ciki, kamar Nana Aisha radiyallahu anha Bata taba haihuwa ba, matar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma tana da alkunya. Alkunyanta ana ce mata Ummu Abdullahi. Abdullahi nan ba ɗanta ba ne, ɗan yatta ce wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Sai aka liƙa mata aka ce Ummu Abdullahi. To idan akwai ɗan rarrashi saboda wata manufa, wannan babu laifi. Amma asali Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ud'uhum li abaihim, ku kiraye su da uwayensu. Wa aqsatu inda Allah, wannan shine mafi adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san ubanninsu ba, tunda dama ai ud'uhum li aba'ihim, ku kiraye su da ubanninsu. Yana da kyau mu rinka dan bambantawa, ummaha uwaye, aba ubanni. Ud'uhum li aba'ihim, ku kiraye su da ubanninsu. Huwa aqsatu inda Allah, shine yafi adalci a wajen Allah. Fa in lam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san ubanninsu ba, fa ikwanukum fid dini, to ƴan uwanku ne cikin addini. To nan da ya sake amsan bai bayar ba, yana gwada cewa in ba a san ubanninsu ba ana iya haɗa su da kowane uba, ko kuma a ce ‘yan uwan kaza ne. Tunda akwai wani waje da za a je a ce waye ubansa sai an faɗa, ko ba mamaki dan shege ne, ko kuma tsintansa aka yi. Ai yaron da aka tsince shi ko yarinyar da aka tsince ta, waɗannan ai ba shegu ba ne. Akwai dalilai da dama da yake sa a jefar da yaya. Talauci yana daga ciki, talauci yana daga ciki. Saboda haka in aka ce waye ainihin ubansa ko waye ubanta, to ya za a yi? Tunda Allah ta'ala ce fa in lam ta'lamu aba'ahu, idan ba ku san ubanninsu ba, sai ce fa ikwanukum fid dini. To jawabi ne, amma kuma jawabi ne an sake wani waje a kama wani waje. Fa in lam ta'lamu aba'ahu, idan ba ku san ubanninsu ba, to ku kiraye su da uwayensu. To an samu amsa kenan. Fa in lam ta'lamu aba'ahu, idan ba ku san ubanninsu ba, to ku kiraye su da sunayensu haka sakaka. Kaga an samu madogara. Fa in lam ta'lamu aba'ahu, idan ba ku san ubanninsu ba, to duk yadda aka yi ku nemo ubanninsu ko ta halin kaka. Kaga amsa ce, amma sai ce fa ikwanukum fid dini wa mawalikum, yan uwanku ne a cikin addini. Saboda haka in an zo sai ya ce Muhammad dan uwan Muhammad, maimakon Muhammad dan Muhammad, ko Muhammad dan uwan Ahmad maimakon Muhammad dan Ahmad, tunda ba san ubansa ba. Ina fata an gane. To waɗansu suna ɗan sassautawa, in aka laluma ba a samu ubansa ba, to sai a nemo masa wani uba a liƙa shi da shi. Tun daga misali nan, ina fata an gane. To na ɗan tsawaita a wancan misali, duk da kasancewa ba shi ne mahallu shahid namu ba, domin saboda ina son mu dawo kan wannan. Allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, mazaje su suke yin zihari wa matayensu. To mata za su iya zihari wa mazajensu ko ba za su iya ba? Saboda wani lokaci Qur'ani ya ambaci abu kaza, to mafhumul mukalafa ma hukunci ne. Ina fata an gane. Mazaje su suke yin zihari, ko da yake mafiya yawa an yi zugun da yana jina, amma malaman fikihu suna cewa duk mutumin da ya kai munzalin aure bai kamata ya aure ba sai ya san matsaloli guda takwas. Wasu suna ce 10, wasu ma har karawa suke yi. Matsala ta farko, aure da zamantakewan aure da haƙoƙin aure. Matsala ta biyu, maganan saki, domin akwai aure akwai saki. Kada mutum ya je ya ta sake matarsa alhali bai sani ba. Saboda haka ka'ida bai kamata jahili ya aure ba. Don zai ta sake ta, sai wata rana ana karatu ya ce subhanallahi, Allah ya gata malam, ni kan ai muna zaune kan ce na sake ta, ki fita ki bar gidan nan, ta ce ni kuma ba zan fita ba. Ta zama masa alaƙaƙai.
Ya ce ni mun yi haka da ita ya fi abin da ya fi. To tsakani da Allah, saki nawa kenan aka yi? An yi saki barkatai. Ita kuma ta ki fita. Daga baya kuma sai su zo su sasanta, sai su ci gaba da zama. Saboda haka bai dace mutum ya yi aure ba sai ya san hukunce-hukuncen saki. Sannan na gaba, abin da zai biyo bayansa immediately ko ma psychologically ne, shine maganan kome. Mutum zai iya sake matan, mahaifinsa ya zo ya ce baka da hankali ne, ce wawa kawai, kamar yadda ita. Kuma wani zai yi biyayya ya je ya mayar, ko mahaifiyarsa ko baffarsa ko na gaba da shi. To kaga in ya san hukunce hukuncen sake, ba fa zai yi sake uku lokaci guda ba, balle a ce ya mayar ya ce uku ne. Wasu malamai su ce uku fa hatta tankiha zaujan gaira, ko da ko fi kalimatin wahida ne. To kun ga wannan zai samu jagwalgwale. Amma duk mutumin da ya sani, in zai yi saki ɗaya zai yi, ba ma zai yi uku ba, kar a samu rigima. Don wasu malamai za su ce sauke uku a cikin kalma guda saki ɗaya ne. To sai ya mayar da ita kuma a zuwa ita samun rigima. Sai ga wani dattijo yana kishin gida a gindin bishiya yana cewa haba, ina za su zauna lafiya, saki uku fa ya mata aka mayar da ita, ai ba za su zauna lafiya ba. Saboda ki ya karanta a littafan fikihu, saki uku lokaci guda uku ne, bai halatta ta koma gidan ba hatta tanki a zaujan gaira. Kaga sai ta dambarawa shikenan. Idan bakinsa baya da kyau, yana da kambun baka, ya dinga lalata al'amura kenan da furucin da yake bayyanawa. To shi yasa aka ce dole a san hukunce hukuncen aure, hukunce hukuncen saki, hukunce hukuncen kome. To na gaba sai me? Akwai li'ani, akwai ila'i, akwai zihari, sannan akwai rada'i, sannan akwai abin da ake kira alhadana. Kwarai da gaske. Menene alhadana? Menene arrada? Ko kuma mu koma da baya, tunda akwai azihar. Zihari shine abin da muka ambata. Kada matanka kawai don ka kalle ta kace ai kina kama da mahaifiyata waje kaza. Shin zihari ne? Ko kuma ke din ne yanzu kamar mahaifiyata ce, saboda tsaban daɗin zama, ko ta bata masa rai kawai yana so ya mata tsiya, ya ce ni fa yanzu in na ci gaba da zama da ke ma kamar na zauna da mahaifiyata ce. A kai kai cewa to yana son ya kore ta. To mutumin da bai karanta wannan ba zai zo ya ta ruduwa cikin aurensa. Sannan akwai li'ani. Mace ta zo da ciki kana shakku, to maimakon ka je kana gunaguni, ku zo masallaci a gaban jama'a ka tsine mata sau biyar, ta la'ane ka sau biyar, sai a raba ku baran baran in ka yadda da wannan. Sai dai mu a yanzu muna ce in abu ya zama akwai shakku, gara ku rabu, a yi shiru kawai, musamman saboda 'ya'yan da aka same su kar a yi musu illa. Idan kana zargin matarka ko baka yadda ba, to ka sake ta kawai ku rabu lafiya, ya fi sauƙi. Saboda in akwai 'ya'ya a baya, ka zo ka shigar da wannan zargi, ita ka jefa ta cikin fitina, 'ya'yan an jefa su cikin fitina, sannan iyaye ma sun koma cikin fitina. Kai ma baka yi sa'a ba za ka fada cikin fitina, saboda 'ya'yan da aka samu 'ya'yanka ne. Sai dai in za ka kore su gaba ɗaya, in za ka kore su gaba ɗaya kuma abin yayi nauyi, ka kore su gaba ɗaya. Amma in dai har kana jin baka yadda ba, to shi kenan. Shi yasa ko wanda ya a zamanin Annabi abin ya dame shi saboda ya gani da idonsa. Wanda ya gani da idonsa kuwa ba zai iya kaucewa ba. Ya ce masa a'a, ya ce kai, ya ce idan na ɗauki makami na raɗe kansa na kashe shi, ku kashe mutum. Idan mutum ya bari haka kuma abin ya ta daminsa, aka ce a zo a yi la'ani, ya ce shi ya yarda. Ka tsine mata ta tsine maka, ya ce ya yarda, saboda ya gani shi yana son hankalinsa ya kwanta da haka. To kaga yin zargi ne da shakku yana da kyau a kiyaye, ya kamata a ce mutum ya san wannan. Sannan ila'i, kana zaune da matanka, wallahi ba zan sadu da ke ba, tunda ka yi rantsuwa, to musulunci ba zai barka ba. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbasu arba'ati ashhurin fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim, wa in azamu talaqa fa inna Allaha sami'un alim. Akwai ka'ida da musulunci ya sanya. In ka ce wallahi, in kai rantsuwa, to akwai babban magana. Asali bai kamata kai rantsuwan nan ba, bai kamata kai rantsuwan ba, amma tun da ka yi rantsuwa, to gashi an baka dama don kar ka cutar da ita. To kafin mutum ya aure ya kamata ya ce ya san wannan hukunci. Sannan kuma ga maganan ainihin shayarwa. Lokacin da aka zo aka haifa maka ɗa, wane ne haƙƙin shayarwa yake kansa? Ita dai za ta shayar da shi, amma kuma kai mai aka ɗora maka? Wal walidatu yurdina auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rada'a wa alal mauludi. Abinda Allah ya faɗa kenan. Saboda in mace tana shayarwa, kaga manya-manyan gwangwanin madara da bombitan nan, kaga jan nama, kaga haɗaɗɗen yaji irin na da, kaga taliya tsiraran nan masu kumburi, kaga indomi mai haɗin nan, shine duk zaka haɗo mata. Ai yaro zai samu nono mai kyau, sai ga yaro yana bulbul, sai ya wayo nan da nan. Wato
Ya ga.
Na sannan kuma bayan maganan ila'i da maganan shayarwa, akwai maganan kul'i ma ba mu ambace shi ba. Shine mace tana cutar da mijinta. Duk matan da take cutar da mijinta, so wannan yana da halin da zai mata kul'i cikin sauƙi. Yana iya yiwa ita ta kai kara ko shi ya kai kara, wajen bincike sai aka gane ita take cutar da shi, to ba zai sake haka cikin ruwan sanyi ba. Amma idan shi yake cutar da ita, to za a tilasta shi ko ya gyara ko ya sake, ba tare da an ba shi wani abu ba. Amma in ita take cutar da shi, sai ya ce to me ka gani, za ka sake ta haka cikin ruwan sanyi? Ya ce zai sake ta, shi kenan. Wannan an fi so, domin namiji namiji ne, mace kuma mace ce. Amma in ya ce a'a, ni za ta takura ni, sai ya ce to ka yanka mata wani abu. Sai ya ce to tunda ita take cutar da ni, yanzu ina son zan yi sabon aure. Ita na aure ta a Rafin Albasa, amma ni yanzu GRA nake son je in yi aure. Ai kaga daga wannan shimfiɗa za a gane cewa zai lafta mata. To idan mutum zai aure a GRA, zai aure yar GRA, ina jin rabin miliyan a ya ishe shi ya ɗan yi barazana ko? Rabin miliyan bai ishe shi ba?
Abin da zai
To miliyan 1 sai ya sa. In ta ce za ta biya, shi kenan. Sai alkali ya tabbatar ta biya. Idan ta biya, shi kenan, an yi kul'i, an yi zobe. Yasa aka ce idan mutum zai aure, kafin ya aure ya san wannan hukunci, saboda akwai haƙƙinka, akwai haƙƙinta. Sannan kuma in aka haifa maka yaro, akwai alhadana, reno. Ko in an samu matsala lokacin da aka sake ta, waye yake da haƙƙin reno, zuwa shekara nawa? Sannan a gaba akwai abin da ake kiransa shine alhijar, shine tsarewa. In kana tare da matanka, akwai munzalin da za ta kai, duk sadakan da za ta yi ko abin da za ta yi da dukiyanta ba ta isa ba, sai ta nemi shawarinka, sai in ka yarda. Akwai wannan munzali din. Akwai lokacin da kuma babu ruwanka. To amma kaga yanzu auren ake yi kawai gaba ɗaya, ziharin ma ba sani ba. Wannan duk saboda zihari muka kawo wannan bayani.
Ƙara ma lafiya.
Shi yasa mai risala ya kawo matsaloli tafa, amma waɗansu littafai za ga har ƙarawa suke yi. Allah ya samu dace. To wannan aya dai, allazina yuzahiruna minkum min nisa'ihim, wannan yana gwada maza ne suke yin zihari, ba mata ba. Mace in ta yi zihari ba za a yi la'akari da wannan ba. Waɗansu malamai suka ce a'a, za a yi la'akari da wannan. Amma dai abinda Allah ta'ala ya tabbatar cikin wannan aya, ya karya maganan zihari gaba. Ya ce ma hunna ummahatihim, Duk wanda suke kwatanta matayensu da uwayensu, ya ce ba uwayensu ba ne. In ummahatuhum illa allai waladnahum, uwayensu su ne waɗanda suka, domin su suka sha wahala. Saboda haka wasu ne za a yi biyayya. To amma wani lokaci akan samu mace za ta haihu, bayan ta yaye ɗan sai a ɗauka a kai shi wani gida, sai su ɗauki ɗawainiyarsa gaba ɗaya. Wani ma ba zai san mahaifinsa da mahaifiyarsa ba sai bayan ya girma. Wani lokaci har su mutu ma bai san su ba, sai daga baya sai a ce ai waɗannan da suka riƙe ka hannu biyu suka mayar da kai kamar ɗansu ba su ne iyayenka ba. To batun kyautatawa dai yana nan. Ai kamar Anas ɗan Malik ne, Allah shi ƙara yadda da shi.
Amin.
Lokacin da Annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, yana zuwa Madina sai mahaifiyan Anas ɗin ta zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu
Ta ce, ya Rasulullahi, na baka wannan ɗa. Abinda malamai suke fassarawa, an ba da manzon Allah duk biyayyen da ɗan nan zai yi wa iyayensa, su sun sallama sun ba da manzon Allah kyauta. Manzon Allah ya karɓe shi ya mayar da shi ɗan gidansa. Ya kasance hatta ɗakin kwanan Annabi inda yake kwanciya da iyalinsa ma yana shiga, saboda yaro ne ƙarami. Annabi ya yi masa addu'a ya shafa kansa. Malaman tarihi suka ce inda Annabi ya yi masa addu'a ya shafa kansa, sai da ya kai shekara 120 tun da ya masa addu'a. Ya ce, ya Allah, ka tsawaita kwanakinsa, ka sanya albarka a ciki da abin hannunsa. Ya kai shekara 120 a duniya. Inda Annabi ya shafa ɗin nan bai yi hurhura ba, amma kuma gefe ya yi hurhura. Sai da ya ga jikansa, ya ga tattaba kunninsa. A shekara ma sai da aka samu dabinansa sukan yi 'ya'ya sun kai sau nawa? Sun kai sau biyu. Na kowa na yi sau ɗaya ɗaya, amma nasa zai yi sau biyu. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya masa albarka a cikin rayuwarsa. Sannan kuma a fagen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana ɗaya daga cikin jigajigan da suka haddace hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To da aka ba da shi ga manzon Allah, komi ko ina yana shiga, yana ɗaukan karantarwa a wajen Annabi. To amma kuma kun san girma yake yi, shi yasa ranar da Annabi ya yi wata amarya, ya zo ya shiga ya bi shi, ya fita ya bi shi, ya shiga ya sake bin sa, ya fita ya sake bin sa, ya shiga sai ya ja labule. Zai ya gane cewa ya yi baya. Ai wani lokaci da ishara ne za a gane abin nan. Idan kuna tare da mutum, komai zai ce bari ya fika ya ga ko menene. Akwai abin da da baki ba za ka iya faɗa ba, sai ka dan gwada masa, sai ka ce, kai da Allah dan dakata nan, ka dan jira ni, ko kuma juya ka kalli yamma, kamar kallon gabas, saboda ai yaro tarbiyyarsa ake yi. To wannan shine malamai suke cewa ai ya koma gidan Annabi, tunda sun ɗauke ki, sun ɗauki ɗansu sun ba da Annabi, komi yana yi a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan ba sai ya zo ya yi biyayya wa iyayensa ba, tunda already sun ɗauke ki sun bayar da shi. To ko a yanzu ma ana iya samun haka, amma dai iyaye iyaye ne, kuma akwai haƙƙinsu. Amma in sun sariyar sun yafe, to shi kenan. Wanda suka haɗa ka da shi sai ka koma ƙarƙashinsa, ya kasance komai wato za ka yi masa, tunda ko an je lahira ba za a yi hisabi akan wannan ba. Na'am. Wa innahum la yaquluna munkaran min alqawli wa zura. Lalle waɗanda suke yin zihari, suke kwatanta matayensu da uwayensu, Allah ta'ala ya ce lalle su ɗin nan suna faɗin abin kyama na magana, kuma ƙarya suke faɗi. Saboda haka zihari ba gaskiya ba ne. Duk abin da aka faɗa a zihari, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya lalata. Wa inna Allah la afuwun ghafur, kuma lalle Allah mai yawan yafiya ne, mai gafara. Idan da kun yi kuskure ko kun ɗauki na jahiliya kun aiwatar, to yanzu an soke wannan. Allah mai gafara ne, ku ta neman gafaransa, zai gafarta muku. Ya Allah, ka gafarta mana. To sai Allah ya ambaci hukuncin zihari a musulunci, sai ya ce:
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا، ذلكم توعظون به، والله بما تعملون خبير.
Sai Allah ta'ala ya ce wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, lalle waɗanda suke yin zihari daga matayensu. A wata kira'a yazaharuna min nisa'ihim, a wata kira'a yazaharuna min nisa'ihim. Akwai kira'o'i guda uku a ƙarƙashin wannan, a jikin wannan kalma da kuma kalmar da ta gabata. Da ma'ana duk waɗanda suke yin zihari da matayensu yanzu a musulunci, sun maya uduna lima qalu, sa'annan sai su dawo ga abin da suka faɗi, wato su fasa, tunda baki ya ƙwace, mutum ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa. Allah ta'ala ya ce ƙarya ne, ba mahaifiyarka ba ce, kuma shirme ne, kuma taɓargaza ce, domin mahaifiya ba wanda ya kai ta matsayinta a wajen Allah, ba mai canzawa. Ina fata an gane. Shi yasa a ka'ida in mahaifiya ta tsaya tsayin daka ta ce ka sake matarka, to ka sake ta, saboda mata yana iya canzawa, ma uwa ba za ka iya canza ta ba. Duk da kasancewa ana samun matsaloli ta ɓangarorin su, domin saboda idan akwai uba akwai uwa, za ka samu uba shi bai cika sa kansa cikin wannan damuwa ba. Za ka yi abubuwa 100 ma za a ɓata masa rai, amma ba zai gwada ba. Amma ita mahaifiya, leda inda za ka zo ka wuce da leda ka sa aljihunka ka zo ka gaishe ta, ka wuce ɗakin matarka, gobe ma ka zo da leda ka sa aljihu ka zo ka gaishe ta, ka wuce ka je ɗakin matarka, jibi ma haka. To wata rana sai ta tsegunta ma ƙanwarka ko yarka, za ta ce ni fa ina ganin wani munafiki ne. Amma uba ba leda ba ko jaka ka zo ka ajiye a gabansa ba zai tambaye ka menene ba. Kuna gama magana za ka ɗauki jakan ka tafi da shi, sai ka zo da shi sau 10 ba zai yi magana ba. In ka ga ya yi magana, to shi ma matan sun masa barbara, ya zama uba mai tsegumi. Ana samun haka, sai dai in saboda bai yadda ba yana kokonto, zai iya tambayan ka cewa ni kan kullum sai in ga ka zo da menene a ciki, domin a fayyace masa ya san menene. Amma za a yi ta abubuwa, ko leda ko jaka ko akwati ka zo da shi ba zai tambaye ka ba. Amma ita kana ɓoyewa sai ta ce munafinci ne kana ɓoye mata, wato ita da ta tsuguna ta haife ka ba za ka kyautata mata ba sai 'yar gidan wani, to ban yadda ba sai ka sake ta, don na ga ka fi son matarka a kan ni. Sai ta fashe da kuka. To ya za ka yi? Shi yasa ake ce a bi su a hankali, a bi su a hankali. Kuma dabara in za ka yi da wayo, kar ka ɗauki salo guda ɗaya, wata ranar kai sai ka canza, wata ranar kai sai ka canza, saboda duk abin da ta gani ta tsirta a cikin zuciyarta tana kokonto, to za ta manna maka. Sai ga warwarewa kuma ya zamo jidali. Yasa kullum muke ce mutum yana da hali ma kar ya zauna tare da su da matansa gida guda, saboda illa ne. Saboda illa ne. Amma kaga uba, ko da an zauna gida guda, kai ko kun rufe gidan zai kwana a ƙofar gidan, ba abin da ya dame shi. Su dai sai dai mutane su zage ka, su ce wannan baya da hankali, ubansa ne yake kwana a ƙofar gidansa yana masa gadi, amma wannan baya da hankali, sha sha ne, kaza kaza. Amma uba shi ba zai damu ba. To don haka wato iyaye mata ba ƙananan mutane ba ne. Ba yadda za a yi a ce don ka kwatanta matanka da ainihin mahaifiyarka a ce matarka ta zama mahaifiyarka, ba zai taɓa yiwuwa ba. To tun da Allah ya rusa wannan, sai ya ce to duk waɗanda suka yi kuskuren haka bakinsu kuma ya ƙwace suka yi haka, Allah ba zai bar su ba. Ga matakai nan guda uku. Mataki na farko, fatahariru raqabatin min qabli an yatamassa, shine su yanta baiwa kafin su koma ci gaba da mu'amalan aure da matayensu. Saboda haka duk wanda ya zihari da matarsa, ya kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, to musulunci ya ce ƙarya ne, kuma abin da ya yi ɓarna. Amma kuma domin a ƙera shi, don a saita shi, a yi punishment ɗinsa, shine aka ce fata hariru raqaba, dole yanta baiwa. Malamai sun ce wannan raqaba ɗin nan mumina, kamar yadda ya zo a kita akan maganan, wato kamar yadda ya zo wajen alqatl, maganan kisa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce A yanta baiwa mu'mina. To duk inda aka ce raqaba ana nufin mu'mina. Wannan shine mafiya yawan malamai suka tafi a kai. Kuma mumina daga ɗabi'unta na yau da gobe za a iya ganewa, saboda akwai wata baiwa wanda aka zo da ita wajen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wani yana son zai yanta ta, saboda ita baka ce, sun raina ta, suna wulaƙanta ta. Sai ubangidanta ya ce zai yanta ta ma ta samu yanci. Manzo Allah ya ce a kawo ta, zai mata tambaya. Aka kawo ta. Lokacin da ta zo gaban annabi, sai annabi yake tambayan ta, aina Allah? Ta ce ina Allah yake? Ta ce fi sama, yana sama. Sai annabi ya ce ku yanta ta, ka yanta ta, fa innaha mu'mina. Ya ce wannan mu'mina ce. Wannan mun shafala. Ar-rahmanu ala al-arshi istawa wa huwa fawqa arshihi al-majid bi dhatihi wa huwa fi kulli makanin bi ilmihi. A wannan sura ma za mu samu ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalik wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Amma zatin Ubangiji Allah ya daidaita bisa al'arshinsa. To da ta faɗi aka yi da kuskure, manzo Allah zai gwada mata kuskurenta, saboda yana daga cikin ka'ida na annabci na manzon Allah na manzanci shine in aka yi kuskure baya shiru, a nan take yake gyara. Kaga saɓanin malamai a yanzu, in ka je gamman hawa za ka yi kuskure tsit za ka yi, in ba haka ba dan allowance ɗin da ake bayarwa ba za ka samu ba. Amma annabi ko manzo wannan ko a gaban waye, saboda yana daga cikin abin da Allah ya ɗora masa sai ya isar. To idan da ta yi kuskure sai ya ce ta yi kuskure. Allah ya daidaita kan al'arshinsa amma yana ko ina da iliminsa. Wannan ita ce ka'ida. Sai annabi ya ce a ‘yanta ta. To a ka'ida shine wajen zihari irin wannan baiwa mumina ake ‘yantawa. Sannan wajen kisan kai na kuskure shi ma irin wannan baiwa mumina ake ‘yantawa. Mutumin da ya sha ruwan azumi da gangan ya karya, musamman ma ya sadu da iyalinsa, domin shine abin da nassin hadisi ya tabbatar. Wani mutum ya sadu da iyalinsa da rana, yana cikin watan azumi, ya zo wajen annabi ya ce ai na halaka ya manzon Allah, na halaka. Annabi ya ce me halakar da kai? Ya ce wallahi an samu kuskure, na sadu da iyalina da rana cikin watan azumi. Manzo Allah ya ce ka kwantar da hankalinka. Ya ce ka je ka yanta baiwa kawai. Ya ce ba ni da baiwa. To baiwa annabi ya ce je ya yanta. To baiwan nan ba munafika ko kafira ko fajira ba, a'a, wato baiwa mumina ake nufi. Ya ce shi bai da baiwa, saboda yanzu idan aka ce ana sai da mutane a matsayin bayi, kana ganin miliyan nawa za a sai dan adam? Ai miliyoyin da yawa. Ya ce bai da wannan. Sai manzo Allah ya ce to tun da babu wannan, ya ce to ka je ka yi azumin wato 60 wata biyu a jere. Ya ce wai, ya ce ai yadda nake ɗin nan wato kaman bai da lafiya, ba zai iya jera wata biyu yana yin azumi ba. Annabi ya ce ka je ka ciyar da miskinai 60. Ya ce ai wallahi ma baina labatai ha, tsakanin duwatsun Madina, duk garin Madina ba talaka kamana.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Annabi ya ce daman an kawo, ko wani dabinon da aka kawo, ya ce a baki ya je ya ciyar. Wannan yana daga cikin ka'idan shugabanci. In kana fama da talauci, je ka samu mai anguwanku.
Ya yi yanzu yana fama da kansa. Shi ma yanzu yana fama da kansa.
Allah ya kyauta. Na'am. Wallazina yuzahiruna min nisa'ihim, lalle waɗanda suke yin zihari da matayensu, suma ya'uduna lima qalu, sa'annan su janye maganan da suka faɗa na zihari, tunda baki ya ƙwace an samu kuskure. To Allah ta'ala ya ce fa tahriru raqabatin min qabli an yatamassa. To dole su yanta baiwa tun kafin su ci gaba da saduwa da iyalin nasu. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka ba zai ci gaba da zamantakewan aure da matarsa ba sai ya yanta baiwa. Zalikum tuwazuna bi, Wannan duk ana muku wa'azi ne domin ku shiga taitayinku a cikin al'amarin aure da zamantakewan aure. A yi takatsantsan, a bi dokokin Allah, banda ganganci, banda gwada gadara, balle kuma a ce za a yi barna. Shine zalikum tuwazuna bi, wannan shine wancanin ku ana muku wa'azi da shi. Wallahu bima ta'maluna khabir, kuma Allah ta'ala masani ne ga abin da kuke aikatawa. Saboda haka in kayi a ɓoye baka fito fili ka bayyana ba, Allah ya sani. In kayi munafinci ko kayi ganganci, Allah ya sani. In kana da gaskiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. To kayi taka zanzan a zamantakewan aure, ba hauka ba ne. Akwai tsari na musulunci, a kiyaye tsare-tsaren musulunci. To idan mutum bai samu baiwa ba, baya da hali, baya da ƙarfi, baya da kuɗin da zai sai baiwa ya ‘yanta, sai Allah ya ce faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Faman lam yajid, duk wanda bai samu bai wanda zai yanta ta ba saboda ziharin da ya yi na kwatanta matarsa da mahaifiyarsa, to fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, to dole ya azumin watanni 2 jere, ko ka fara a farkon wata ko a tsakiyar wata, duk wanda ka fara daidai ne. Sai dai ka sani in ka fara a tsakiyar wata za ka yi lissafin kwanaki ne. Mafi kwanciyar hankali shine 30 30 sau biyu, sai ka yi kwanaki 60. Amma da ya ce shaharai ne mutatabi'ai ne, idan ganin wata ya tabbata a yau, wake gari ka ɗauki azumi, sai aka yi kwana 29, sai aka ce ɗaya watan ya kama, to kaga ka samu ragowar guda ɗaya, ka samu sauƙi, Allah ba zai kama ka ba. Idan watan farko ya 29, na biyu ma ya yi 29, to kaga ka yi 58 kenan, ka samu ragowar guda biyu, tunda Allah ya ce fasiyamu shaharaini mutatabi'aini. Kuma ka'ida ce sai an yi mutatabi'aini, ba a yin wata ɗaya a huta sannan daga baya a zuwa yi wata ɗaya. Yasa mai ciwon ulcer ba zai iya ba. Dama abin da yasa aka ba da wannan option, an bayar ne sai ka zaba, tunda Allah ta'ala ya san akwai masu lalura. Akwai waɗanda suke fama da ulcer, azumin wata Ramalana ma ba sa iya yi. Za a ga mutum gashin nan yana da girman sa gidigir, amma yana fama da ulcer. Da rana ko da hantsi zai ci abinci. Akwai ma wanda aka ce suna cin abinci, wani ce kada su koshi. Karfe 9 zai ci abinci, ƙarfe 12 zai ci abinci, ƙarfe 3 zai ci abinci, ƙarfe 4 na yamma ko ƙarfe 5 zai ci abinci, sannan ƙarfe 8 ko na 9 na dare zai ci abinci. In ya tashi ma 12 zai ci abinci, da asuba ma zai ci abinci. Kun ga wannan ulcer ba mamaki za a ce chronic ne. To tun da gashi a zahirance ya gwada haka, ko wata Ramalana ne, to ba yadda mutum ya iya. In yana tsammanin zai warke, ya bari sai ya warke sai ya biya. Idan ba ya tsammanin zai warke, likita ya tabbatar masa da haka, to shikenan sai a ba da ciyarwa. Wannan matsayin azumin mai chronic din ulcer da mai cuta wanda ta hana shi yin azumi kuma ba a tsammanin warkewa, to ɗaya yake da tsofi waɗanda sun riga sun gama ba za su iya yin azumi ba. Hukuncin su ɗaya ne. To kun ga wanda yake da ulcer ba zai iya azumin watanni 2 jere ba, kuma ka'ida sai kai watanni 2 jere, yadda Allah ya ce fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, har ma da wajen kisan kai da ainihin wajen wato kafara na watan Ramalana. To fa idan mutum ya tsinka da gangan, to duk azumin da ya baya rushe. Amma mace tana cikin jinin al'ada, tana cikin azumi irin wannan, sai jinin al'ada ya same ta saboda ta yi kisan kai ko ta karya azuminta da gangan. Tunda maganan zihari, malamai da yawa suna ce ba nata ba ne, namiji shi yake zihari. Ta yi azumi kaman guda 40, sai jinin al'ada ya zo ya kwana 5. To kwana 5 ɗin nan ba za ta yi azumi ba, yana ɗaukewa sai ta ci gaba da yi. Duk mutumin da tafiya ta kama shi ya zama dole, shi ma zai sha ruwa, ko rashin lafiya zai sha ruwa, kuma Allah yana gani. Shi yasa a can baya ka ce wallahu bima ta'maluna Kabir. Allah mai masani ne ga abin da kuke aikatawa. Yasa in kana da gaskiya, Allah ya sani. In kai munafiki ne, dan cuwa-cuwa, Allah ya sani. In mutum yana da lalura, musulunci ya sassauta masa. Ba a ce ka kashe kanka ba, wala taqtulu anfusakum. Ba a ce ka takura kanka ba. In ka tsananta, to fa ba za ka iya kai labari ba. To don haka azumin watanni 2 ake yi a jere. Min qabli an yatamassa, sai ya sake maimaitawa, ya ce ba zai sadu da iyalin ba, ba zai ci gaba da mu'amalan aure da matarsa da ya zihari da ita ba, sai ya yi azumin watanni 2 jere. Kun ga wajen yanta baiwa ya ce min qabli an yatamassa, sannan wajen azumin watanni 2 jere ya ce min qabli an yatamassa. Amma a gaba wajen ciyar da miskinai bai ce min qabli an yatamassa ba. Sai malamai suka ce shi ma za a yi takadiri min qabli an yatamassa. An yatamassa ɗin nan kuma ana nufin dukan su biyu ne, sai dai mafiya yawan wajen fassara ana ce kafin, tunda ana ganin shine oga kwata-kwata. Amma min qabli an yatamassa, kafin su biyu ɗin nan su ci gaba da mu'amalan aure. To akwai azumin watanni 2 jere idan babu bai wanda za a yanta ta. Faman lam yastati, to wanda ba zai iya azumin watanni 2 jere ba fa, Allah ta'ala ya ce fa it'amu 60 miskina, to sai a ciyar da miskinai 60. To shi bambanci da wancan, wancan an ce a jere dole, wajen yanta baiwa kuma lokaci guda ne za ka yi kwa, dun ba za ka iya raba baiwan ba, ko ba ka ba ne? To amma wajen ciyar da miskinai fa, za ka iya ciyar da 20, sannan daga baya ka yi ma 20, sannan daga baya ka yi wa 20, sannan daga baya shikenan, ko ka yi goma goma. Idan lokacin akwai wadata ma, kafin ka samu mutane 60 mabukata yana da wahala. Zamanin Umar bin Abdulaziz khalifa, mutum zai yi yawo da kuɗi yana neman mai karɓan sadaka, amma ba zai samu ba. Misali, za a samu mutum zai yi tafiya tun daga gabar zai je har yamma, tun daga Maiduguri har Legas, ba wanda zai tare shi a hanya, ko yana tare da dabbobinsa, ba mai sace masa ko ɗaya, saboda tsaban zaman lafiya da adalci ya mamaye ko'ina. Yanzu a cikin gidanka ma sace ka za a yi, a cikin gidanka ma sace ka za a yi. Kuma duk inda ka ɓoye kuɗi, wani sai ya je ya sata. Amma in ba zamanin Annabi ba da zamanin kalifofi, a ce wai mutum zai zo da sadakansa ya ajiye a masallaci, wanda ya zo ya gani yana buƙata zai ɗauka, wanda baya buƙata wucewa zai yi abinsa. Kuna ganin yanzu ake sace takalman mutane ma? Ka san ko hularka ce mai tsada, ka zo ka ajiye ta, ka kama hanya ka je alwala ko da agogo ko mai, in ka dawo ba za ka samu ba. To ko kai din ne aka ce kana da tsada, idan aka kai wa masu kidnapping ko masu menene, kana da tsada, in dai ba za ka iya faɗa ba, wani zai sace ka gaba ɗaya kai ka domin a baki kuɗi. Kwarai da gaske, abin da yake faruwa a yanzu kenan. Amma zamanin sahabbai da zamanin Annabi an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya sa mu dace. Fa it'amu 60 miskina, a ciyar da miskinai 60, a ba su abinci kowa ya ci ya ƙoshe. Walansu suna kwatantawa, ana ce mafi sauƙi dai mu ce kaman garin kwaki, gwangwani nawa? Ai yana da kumburi, gwangwani ɗaya ya ishi ƙato ko? Sai gwangwani nawa? Gwangwani biyu garin kwaki wanda za a jika, mai yiwuwa a sanya masa siga, a samu gyaɗa a ɓarza a zuba a ciki, a samu madara na gari a sake zubawa, a gauraya, a baki ya sha. Kaga abincin mutane ne, don abincin mutanen wani ɓangare ne. Ko kuma a samu garin kwakin a jika shi ba ruwa-ruwa ba, sa'an nan a samu karago lafiyayye a zuba, a samu timatir da attaruhu da tattasai da albasa, sannan a zuba, sannan a samu busasshen kifi a ɓarza a kai. Wannan abinci ne mafi karanci kenan. Bai tsamu 60 miskina, in aka samu miskinai guda 60 aka ciyar da su shi kenan. Kaga ba za mu ce tuwo da miya ba. Tuwo da miya wannan akwai a gidan kowa, wani ma in ya zo ba zai ci ba, wani in ya zo ba zai cika cikinsa ba. To kayi ita amu 60 miskina, amma in ka musu lafiyayyen abinci, Lafiyayyen abinci, kowane kwano akwai cinyan kaza a ciki. To kaga kowa zai ci, zaka samu adadin 60, har ma an ka samu ƙari kaga ka huta. Zalika lituminu billahi wa rasuli. Waɗannan ka'idodi na zihari Allah ya giddaya muku ne domin ku ƙara imani da Allah da manzonsa. Wa tilka hududullah, waɗannan su ne dokokin Allah. Saboda haka ku mazaje ku yi ƙoƙari ku kiyaye dokokin Allah. Walil kafirina azabun alim. Kafirai waɗanda suka yi tawaye wa dokokin Allah da ire-iren waɗannan tsare-tsare na Allah a wajen auratayya, to lalle suna da azaba mai raɗaɗi ranar tashin alkiyama. Su ne wanda Allah ya ambace su a dunkule, ya ce innal ladina yuhadduna Allah wa rasula. Wannan shine darasin mu na gaba insha Allah ta'ala. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.